ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadana, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da 17 ga watan uku miladiya 2024, dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alqur'ani mai girma a wannan masallaci na Al-Masjid Al-Abyad a wannan unguwa ta Hayan Buba a Gusau, jihar Zamfara. Muna nan a cikin tafsirin Al-Mu'awwidhat. Za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Ubangiji ta'ala ce Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Kace ina neman tsari daga Ubangiji, wato rabbil falaq, ubangijin safiya. Idan ba mu manta ba, a jiya malam ya koro bayani kan abin da ya shafi tafsirin ashurur da suke ƙunshi a cikin wannan sura. Malam ya ce sharri ne ƙwaya ɗaya ɗaya har ƙwaya huɗu. Muna a cikin tafsirin sharri na biyu, shine wa min sharri qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. To shine malam yake muna kamanceceniya tsakanin al-falaq da kuma al-ghasiq. Yace alaƙar da suke da ita a nan gurin, hatta a cikin alaƙa ta imani ka iya fahimtar wannan. Domin al-falaq suka ce safiya ce, wa huwa nur, shine abin da ake nufi da haske, wato shine kishiyar ghasiq. Malam ya ce tunda ana tawassuli da abu mai kyau ne, to shi yasa hatta munasaba din sai ta zama ɗaya ce. Kaman ka ce wato ainihin ya ubangijin wannan azalimin, ka kare ni daga zaluncinsa. Kaga shine ubangijinsa, to kuma kana neman ya tsare ka daga zaluncin shi wannan abun halitta din nashi. Kaga abu ne mai sauƙi. To tunda Allah shine ubangijin safiya, dan haka ya tsare ka daga sharrin me abin da kuma dare yake kunshe da shi. Malam ya ci gaba yana cewa wa min huna ta'allama sirra fil isti'azati bi rabbil falaq fi hadha al mawdi. Anan zaka fahimci cewa sirrin da yake cikin isti'aza da ake neman ubangijin safiya ya kare mutum da shi daga sharrin duhu, ya ce a cikin wannan maudu'i akwai abu kamar haka. Fa innal falaqa, domin shi al falaq ɗin nan huwa subh, shine wato ainihin safiya ko asuba, allazi huwa mabda'u zuhurin nur, wanda shine farkon lokacin da haske yake farawa. An san cewa da zaran Safiya ta zo kuma duk wani duhu zai kau, babu duhu a lokacin, saboda rana za ta zo, sannan kuma haske zai zo. Wa huwa allazi yatridu jaysh zulam, kuma shi yake kore duk wata runduna ta duhu. Da zaran haske ya zo, duhu zai tafi. Wa askaral mufsidina fil layli, da kuma duk wasu sojoji ko wasu zarata waɗanda suke yin sharri a cikin dare, su ma za su samu su kama hanya su kuma tafi, ba za a gansu ba. Wanda mun ce ko da ta'addanci ake cikin dare, da an kira sallar asuba haske zo, sai ga kuma sun tafi ba tare da ma an kira jami'an tsaro ba. Fa ya'wa kullu khabisin wa kullu mufsidin wa kullu lussin wa kullu qadi'i tariqin ila sirbin aw kinin aw garin. Da haka duk wani dan ta'adda da kuma wani mai mummunan aiki da kuma dan fashi da wani mai tare hanya, to sai su koma a hanyoyinsu, wasu su koma a koginsu, wasu cikin duwar wasu su koma su ɓoye, saboda haske ya zo za a gansu. Wata Awal hawamu ila ajhuratiha, kuma duk wasu dabbobi irin su kunamu su waye, to za su koma a cikin ramunsu, da macizai da sauransu za su koma a cikin ainihin wato ramunsu. Shi yasa muka ce hatta mugu irin waɗannan nomar da muke da su ba sa son haske. Duk senta da take da haske sai kaga ba sa bi, sai dai inda yake da duhu ne sai su shiga su yi wato ainihin ta'addancin su. Wa shayatin allati tasharat bil layli ila amkanatiha wa muhalluha, shedanu da suke watsuwa cikin dare sai kaga sun koma a bagiransu da kuma muhallinsu, sun samu guri sun zauna. Fa amara Allahu ibadahu an yasta'idu bi rabbin nur, sai Allah ta'ala ya umarci bayansa da su nemi tsari ga ubangijin haske. Wannan daren su nemi tsarin ubangijin haske ya kare su. Alladhi yaqhiru dhulmata wa yaziluha, wanda yake rinjayar duhu kuma yake kawar da ita. Inda Allah ta'ala ne yake zuwa da haske kuma yake kawo wato ainihin duhu ya kawo haske din. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa mahauna ayatul layli ma'auna ayatul nahar. Wa yaqhiru askariha wa jayshiha, Allah ta'ala yake rinjayar duk wata runduna da take zuwa a cikin dare da kuma askarawanta. Wa hadha zakara subhanahu fi kulli kitabin, shi yasa Allah ta'ala ya ambata a cikin dukkanin littafinsa ta'ala madaukakin sarki. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin al'amuran mu'minai, saboda shi yake fitar da su daga duffai ya kuma sanya su a cikin haske. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, amma su kafirai majibinta al'amuran su ne dagutai. Yukhrijunahum minan nur ila adh-dhulumat, suna fitar da su daga wato ainihin haske su sanya su a cikin abin da yake duhu. Kaga sai haske ya kishiyanci mai duhu, saboda haske abu ne mai kyau, sai ya jibinci janibin Ubangiji ta'ala da shi Allah ta'ala yake shiryawa. Ya hadi bihi abin da Ubangiji ta'ala yake da haske Allah ta'ala yake shiryawa, su kuma kafirai da duhu suke bacewa. Shi yasa duk wani batacce zaka samu zuciyar shi bata da kyau, zaka samu cewa yana da wani kulli game da abin da yake shirya ne. Hatta mutum idan yana mutumin banza sai kaga baya son mutumin kirki, ba haka ba ne ba? Sai kaga haushin sa yake ji, hasada yake masa, saboda da haske da duhu ba za su taba haɗuwa ba, ba za su taba haɗuwa. Allah ya ci gaba yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana maitan, shin wanda yake matacce, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane, kaman masaluhu fi dhulumat, misalin sai ya zama wanda yake cikin duhu, bayan duhu, laysa bi kharijin minha, babu ta yanda za a iya fito daga cikin wannan duhu din. Kaga ba za su taba zama ɗaya ba. To duk wannan dai abin da malam yake so ya nuna mana amfanin haske hatta a wajen ruhi, hatta a wurin addini haske yana da amfani. Ya ci gaba yana cewa auka zulumatun fi bahrin lujjin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi sahab. Duk abin da dai malam yake so ya tattaro muna alaƙar bi rabbil falaq da sharri ghasiqin idza waqab, wato alaƙar da take tsakanin haske da aka yi wato ainihin tawassuli da shi aka danganta shi ga Ubangiji ta'ala, da kuma wato neman tsarin duhu da aka danganta shi a cikin dare. Shine abin da malam yake so ya kawo muna. Ya ci gaba yana cewa fal imanu kulluhu nurun, duk wani abu da ake cewa imani so dukkaninsa haske ne, babu wani abu wanda ba haske ba ne ba.
Wa ma'aluhu ila nurin, komawarsa ma zuwa ga haske ne. Duk wani wanda ya koma cikin imani, to za ka ga cewa akwai haske a tattare da shi. Wa mustaqiruhu fil qalbi al mudhi, kuma idan ya tabbatu a cikin zuciya, to haske yake yi. Sai ga a zuciyar mutum ta yi haske, al mustaniru, wadda take haskakawa. Wal muqtarinu bi ahlihi al arwahu al mustaniratu al mudi'atu al mushtariqatu, wanda yake ya gwamace imani, sai ka samu cewa yana haske, al'amuransa masu kyawu ne. Wato dukkanin aikin da zai yi sai ka samu mai haske ne. Wal kufru wa shirku kulluhu zulma, amma da kafirci da shirka dukkanin su duhu ne, ma'ana dufai ne. Wa ma'aluhu ila dhulumati wa mustaqiruhu fil qalbi al muzlimati, wanda ya karkata gare shi, shi ma za ka gan shi cikin duhu. Haka nan ma zuciyar da ya tabbata a cikin ta, zaka samu tana tare da duhu. Shi yasa duk wani abu zaka samu cewa in baya da kyawu, yana da alaka da duhu ne. Zaka samu a tamu, zaka ga sifar baki ba sifa ce da muke so ba, ba haka ba ne ba? Shi yasa Allah bai aiko wani annabi baki ba, dukkanin su wato ainihin farare ne. To sifa haske sifa ce mai kyau. A hatta a can zamanin da, lokacin da wasu suka ƙururuci aƙidar cewa a da duniya ko kuma bauta Allah ɗaya ne yake bauta, amma daga baya sai aka zo aka samu Allah biyu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa qala Allahu la tattakhizu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Suka ce al-aslu, kamar yadda wanda yake karantawa a diwaninsa yake cewa fakkara yazdadu ala girratin fasiga min tafkirihi ahrumu. Da can akwai wani Allah da ake cewa Yazdak, shi kadai ne ƙwaya ɗaya ake bauta masa. To a sunansa kuma sukan bashi suna da ilahul khair, ko kuma su bashi suna da ilahul nur. Wannan shine sunansa a karan farko, suka ce ilahun nur, wato Allah haske. Kaga sai aka danganta masa haske. Suka ce a da can ko da ruwa za a yi, ba a tsawa, ba a iska, ruwan gidan wani ba zai rushe ba, ruwa ba zai zo wa mutane ɓanna a yi ambaliya ba. To kawai a fasiga min tafkirihi a haruman, shi wannan Yazdak din yana zaune yana ta nazari, yana cewa yanzu fa ni kadai ake bauta, bana da abokin tarayya. Yanzu ya al'amari zai kasance idan aka samu kishiya? Kawai fasiga min tafkirihi a haruman, sai kawai daga wannan tunanin sai wani a harumu ya ɓamɓaro daga jikinsa, kawai sai suka fara faɗa. Daga lokacin da suka fara faɗa ne sai aka fara samun naturally al'amura suna canjawa. Yau wani ya mutu ya rashin lafiya saboda wancan Allah ne ɗaya. Shi ne sai suke ce mashi ilahu shar, wato Allah sharri. Shi ne idan ka samu matsala to shi ne. Amma da babu shi babu ma sharri, alkhairi ne kawai tsintsa. Don haka sai sun ka danganta masa wato adulm, ilahu zulma. Wannan shi kuma ilahun nur. Kaga alkhairi yana fitowa daga annur kenan. Hatta can lokacin da babu tauhidi, babu wato ainihin sanin Allah ta'ala. Wanda har Shi'a suka samu su ma wata mummunan aqida a nan, suke cewa wa qala Allahu ay la tattakhizu ilahayn ithnayn, ay la tattakhizu waliyyayn ithnayn, inna ma huwa waliyyun wahid. Shine sai na alqur'ani kenan. In ba a fahimta ba sai ka samu aqidu da yawa suna bukubuwa a karkashi, ko mutum ya kankame ya ce wannan ita ce hujjarsa, ko ba yanda zaka yi da shi. In ka ce masa ai ba haka yake ba, ba kaza kaza, ce shi ma ai abin da ya fahimta kenan. To ashahid dai a nan annur abu ne mai kyau, kowa yana son haske, ba haka ba ne ba? Mugu ne kadai baya so. Wato tun a lokacin da aka fara samun matsaloli a duniya, to daga wannan ilahu zulma din, wato wannan Allah na duhu, shi ya haifar da irin waɗannan ababen. Malam ya ce fata'ammal al-isti'azatu bi rabbil falaq min sharri zulma. Da haka shi yasa sai wannan sura ta zo da cewa a nemi tsari daga ubangijin haske daga sharrin duhu, wa min sharri ma yuhdathu fiha, da kuma sharrin da yake faruwa a cikin dare din. Wa nuzila hadha al-ma'na ala al-waqi yashhadu bi anna al-qur'ana bal hatani suratayn. Wannan ma'ana ba wai waɗannan surori kaɗai ne suke shaida wannan ba, hatta alwaƙi, abin da yake afkuwa a yau, shi ma ya shaida cewa abin da yake duhu abu ne wanda baya da kyawu, abin da yake haske kuma abu ne wanda yake mai ma'ana, wanda yake da kyawu. Malam ya ce fa hadha, wannan dukkanin sa min a'zami a'lamin nubuwati, wanda yana cikin alamomi manya manya na nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ba shi ya kage alqur'ani ba. Dan in kai ne zaka hada Qur'anin, ba zaka iya wannan usulubin ba. A ce wannan alfalak din yana da ma'ana da algasik, ba za ka iya wannan ba. Shine malam ya ce yana cikin manya-manyan alamomi da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya aiko shi.
Wa yurahinu sidqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma yake ƙara gazgata gaskiyar wato risala, saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa midadatihi lima jaa bihi shayatin, da kishiyarsa na wanda shedanu suke zuwa da shi, min kulli wajhin, ta kowace irin fuska. Wa anna ma jaa bihi ma tanazzalat bihi shayatin, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba abinda shedanu suke sarkarwa ba ne ba. Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una, baya dacewa a ce shedanu suka saukar da wannan alqur'ani din. Wa ma yastati'un, kun ba za su samu iko ba. Fama fa'aluhu, da dai ma ba su taba yin irin wannan ba, ba za su iya ba. Wala yaliqu bihim, kuma bai dace da su ba a ce alqur'ani shedanu ne suka saukar da shi. Wala yaqdiruna alaihi, ba za su samu iko su saukar da makamancin irin wannan alqur'ani ba. Mala ya ce wa fi hadha ubayyinu jawabu wa ashfahu lima yuriduhu a'da'ur rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al-as'ilati al-batila. Wannan da ma waninsa yana bayyana irin girman amsa da kuma waraka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi na daga abin da maƙiyansa ko magabtansa suke yi masa tambaya, tambaya wadda take ta cin mutunci, wanda mutane da yawa suka ba su amsa. Malam ya ce qasarahul mutakallimuna gayatut taqsiru fi daf'iha, wanda duk wanda zai ba da amsa ya ce zai ba alqur'ani kariya, to wannan ya takaita mani bisa ga abin da Allah ta'ala zai ba da amsa. Duk yanda zaka ba alqur'ani kariya to ka takaita, ba za ka iya ba sama da yanda Allah ta'ala ya ba da waraka a cikin sa, ya ba da amsa. Dan wannan kadai ya isa amsa. A ce qul a'udhu bi rabbil falaq, to a ce me munasabanta da al-falaq, me yasa aka kawo al-falaq anan? Wani yana ganin cewa al-falaq ɗin nan kalma ce wadda ba kowan komai ba, ba ta da wani alaka dan an ce qul a'udhu bi rabbil falaq. To sai Allah ta'ala ya warkar da kai cutar da take damu ka cewa annabi ne ya kage alqur'ani, sai ya ce min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqa. Kaga wannan alqur'ani kenan. Duk yanda zaka tsara zance ba zaka yi tsara zancen da yake irin wannan ba. Malam ya ci gaba yana cewa asharru thalis, sharri na uku a cikin wannan surar, sharrun nafathati fil uqad, shine sharrin waɗanda suke yin tofi fil uqad a cikin kulli. Shine abin da za mu tattauna yau insha Allah ta'ala. Wa hadha sharru huwa sharru sihr. Malam ya ce wannan sharri shine sharrin sihiri wanda muyi magana sa a farko farkon surar, wanda kacokan ma sihiri ne yasa aka saukar da dukkanin surori din. Fa innan nafathati fil uqad, malam ya ce su waɗannan masu yin tofi fil uqad a cikin kulli, hiya sawahirul lati yaqidna al khiyat, su ne waɗanda suke wato ainihin ƙulla zaruruwa suke yin tofi a cikin sa. In ka duba an kawo jam'in mata, ba haka ba ne ba? Hatta a cikin sura an ce annafathati, wato mata da suke yin tofi, wanda malamai ma in suka zo fassara sai su ce mata masu yin tofi a cikin wato ainihin kulli. Amma me yasa aka kawo annafathatu anan? Sai kuma malamai suke fassarawa da cewa mata ake nufi, wanda a zahiri kuma a larabci haka zaka ga abin nan din jam'i ne na mata aka kawo. Malam zai zo ya bayanin dalili da mubalaga ta alqur'ani da yasa aka ce annafathatu din, kuma ba mata ake nufi ba, maza ake nufi. Ina fata an gane. Malam ya ce wan nafsu huwa an-nafku ma'ariqin, abinda ake nufi da wannan shine yin busa sassauƙa, ba tare da an hura da ƙarfi ba, shine abinda ake nufi. Wa huwa dunan tafli wa huwa martabatu bainahuma, wato sabana a ce mutum zai yi hura da ƙarfi, a wannan yar sassauƙa ce za a hura. Idan aka yi ba kan surkulli aka faɗi abinda ake so sai a yi tofi. Wanda can in mun karanta hadisin da muka ce Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya fara yin busa a tofi sannan sai ya karanta. Malamai suka ce abin da yake nunawa a cikin hadisi, su waɗannan sai sun yi sai su yi tofi ɗinsu su hura. Don haka dan a saba masu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara sai ya karanta. Ina fata an gane. Abu na biyu, wan nafsu fi'lu sahir, shi wannan aiki ne na irin wato masu sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam tofi yake yi, haka ne ko ba haka ba ne ba? Su kuma busa suke yi. Kaga an saba kenan. Da haka ba busawa ake yi ba, sai dai a yi wato ainihin tofi. Ina fata an gane. Fa iza takayyafat nafsuhu bil khubuthi wash sharri allazi yuriduhu bis suhur, idan ya sifanta kansa ko sifansa take banta ta siffatu da sharri wanda shine mai sihiri yake nufi a lokacin, wa yasta'inu alaihi al-arwahul khabisa, sai ya nemi taimako na misali Aljanu waɗanda yake munana ne, sai ya nemi taimakon su a lokacin. A mumazizul lisharri wal adha, wanda an cuɗanya shi da sharri da kuma cutarwa, muqtarinun birriqil muzaraj lidhalika wa qad tusaidahu huwa ruha shayatina. Kawai sai shedanu waɗanda yake munana ne sai su taimake shi. Al'asul dama su suke ba da wannan hanya ne. A wasu lokuta zaka samu an kawo abu, an ce kuma an same shi a cikin wasu littattafai, an ce wannan shine, ko ka samu an ruwaito a ce daga wani sahabi aka ruwaito ga wannan abun, kuma in ka duba zahirinsa zaka samu sihiri. Wasu ma zaka samu an ce na Annabi Suleiman, ba haka ba ne ba? Malamai suka ce eh, wannan yana tabbata ko shakka babu. Kaga wani littafi a ce ma ai wannan sirrin shine na Annabi Suleiman, ko ka samu a ce wannan abun shine Annabi Musa alaihi salam ya je wurin Fir'auna da shi, shi yasa ya samu nasara. To kaga zaka rudu, abin da Annabi Musa ya yi me yasa ba za ka yi ba kai? Abinda Annabi Suleiman ya yi me yasa kai ba za ka yi ba? Da haka in kai ka zama kafiri idan ka aikata, kaga min babu aula su za su fara, dan wurin su aka samu. To abin da malamai suke ba da amsa a nan shine, lokacin da Annabi Suleiman ya ci rundunar aljanu da yaƙi, har ya zamanto yana bautar da su, to sai ya tattaro dukkanin ababen da suke amfani da su, sai ya ɗaga karagar mulkin sa, sai ya aza, ya kai su duk gaba ɗaya tattara a gurin. Bayan ya mutu, aljanu suka zo suna irin waɗannan maganganun, suna cewa madallahu ala mauti illa dabbatu min al-ardi ta'kulu min sa'ata. Har suke cewa da mun san ya mutu ai ba za mu tsaya malami su fil azabil muhin, ba za mu tsaya cikin azaba ta kaskanci, ta wulakanci ba, ma'ana ta bauta. To sai shedan ya kira su ya ce to ai akwai dalilin da yasa kuka tsaya cikin wannan bauta din. Eh, menene? Ai ya mallake ku ne da ƙarfin ku da waye da sauransu da mutane da tsuntsaye da irin waɗannan ababen. Ku zo zan nuna muku. Sai shedan ya ja su ya je ya daga wannan karagar mulki din, ya ce kun ga duk abubuwan da yana ya mallake ku da su. Kaga kenan an rawaito an ce daga Annabi Suleiman, kaga mutum sai ya yarda, tunda a wajen aka samu. Shi kuma ya karɓe ne don kar a yi amfani da su. Duk wani wanda aka samu aka ce wannan matsafi ne, to sai Annabi Suleiman ya sa a kamo shi a ladabtar da shi, sai a karɓe kayan tsafinsa, sai a ɗauka wannan wurin a sanya su. Me yasa ya sanya a gurin? Dan ba wanda ya isa ya tunkara gurin, ba wanda ya isa. To yana tunanin cewa shine guri da idan an aje to wani ba zai je ya ɗauka ya yi amfani da shi ba. Ina fata an fahimta. To wannan kawai sai aka riƙa ɗaukowa ana cewa wannan ai sirrin Annabi Suleiman ne, wannan kaza ne na Annabi Suleiman. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa sai Qur'ani yake yin raddi. Wa ma kafara Suleiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Amma Annabi Suleiman baya koyar da sihiri. Malam ya ci gaba yana cewa fa in qila fasihru yakunu min adh-dhukuri wal inas. Idan aka ce sihiri yakan zo daga wajen mata da maza, falima yafisul isti'azatu min al-inathi duna adh-dhukur. To me yasa ita wannan qul a'udhu bi rabbil falaq din wa min sharri nafathati fil uqad din aka keɓance ambaton mata ba a ambaci maza da mata ba? Ko min babu aula a keɓance ambaton maza kaɗai. Tunda a larabci yanzu inda a ce duk nan mata ne, sai namiji ɗaya ne a cikinsu. To idan ka zo ba za ka ce kaifa halukunna ba, sai dai ka ce kaifa halukum. Wannan namijin duk ya rinjaye su. Ina ba ta fahimta. Shi yasa galiban zama'ir na alqur'ani suna zuwa ne na muzakkar ba na mata ba. Kuma yana nuna umumi, sai idan yanzu an samu wata karina da ta ce yanzu banda mata a nan gurin, maza kaɗai ake nufi. Shi yasa ibadat malamai suke cewa mace a ce ta karanta karatu a cikin sallah, ta ɓoye karatunta, ba za ta bayyana ba, ba dalili a kai. Babu wani dalili, ba wani dalili da ya ce za a abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata shaƙiƙan maza ne a cikin ibada, sai idan an samu wani dalili da ya ce yanzu banda maza, banda mata a cikin wannan, to shine zaka ce mata ba za su yi ba, ko kuma maza kaɗai suke banta da wannan. Malam ya ce ƙila fi jawabuhu, aka ce a cikin amsar da shi wannan ya bayar, inna hadha kharaja ala sababil waqi. Wannan dalili ya fito ne dalilin da yasa Allah ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad. Dalilin da yasa aka faɗi wannan ya fito akan dalilin da ya faru aka saukar da surorin. Cewa wai wa huwa anna banati Labid bin al-A'sam sahran nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wai su suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri.
Amma wannan ko shakka babu ba haka ba ne. Duk nusus abin da suka zo cewa Labid din shi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Duk da yanzu misali idan ka je gurin wani ka ce ma sihiri, kana so ka cutar da wani, kaga ba kai ne ka zauna ka yi ba, ka sanya wani ne maka ka biya shi. To amma a ka'ida za a ce kai kai, don kai ka ɗauki kwangila, ka ɗauki nauyi, kuma kai ka ɗauki ƙafa ka je ka ce a yi maka. To amma za a ce kai kai, ba ruwan wanda ya ma ba za a kawo shi a zuciya ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Wannan yana ɗaukan ma'ana, amma kuma a siyaƙin hadisan gaba ɗaya babu wannan, ba inda aka ce matansa ya sanya su kai. Shine aka sani cewa yana irin waɗannan ababen a lokacin. Wal jawabul muhaqqiq, mala ya ce amma amsa ta gaskiya, annan naffathatu huna min al arwahi wal anfus, an naffathatu lan nisa'un naffathat. Abinda ake nufi al arwah, wato kamar a ce rai ko, wannan shine abin da ake nufi. Da haka ita kuma rai a ka'ida a Alqur'ani mace ce. Ruhi mace ne a ka'ida ta Alqur'ani. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa la uqsimu bin nafsi allawama, ba a ce allawam ba, sai aka ce allawama. Haka nan ma Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyatuhan nafsu almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli wadkhuli. Kaga da sai aka kawo wato ainihin fi'ilin ya zama na mace ne, ba na namiji ba ne. Haka nan ma Ubangiji ta'ala yana cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, innan nafsa la'ammaratun bisu, sai aka kawo wato fi'ilin ya zama na mace ne, ita ba annafsu din sai ta zama mace. Haka nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake magana yake cewa innahu lan tamuta nafsu, cewa ita rai ba za ta mutu ba. Ba a ce lan yamuta nafsun ba, sai ya ce lan tamuta nafs, wanda yake nuna ma annafs a nan mace ce. Don haka yanzu tun da zuciya ake yin sihirin, wata mummunan rai ce, ana siffanta al'arwah ne. Nan akwai rayuwa mai kyau, nan akwai rayuwa mummuna, wanda yake nuna maka cewa ka cokan ɗan adam abin da yake taimakonsa shine ruhinsa, ba wai ganga jikinsa ba. Sai aka danganta abin ga ruhi, ba a danganta abin ga gangar jiki ba, wanda yake nuna ma ba a gane mugu wato ainihin da gangar jiki, akan gane mugu ne da ayyukansa, ba haka ba ne ba? To don haka mugun aiki ne yake tuko mutum har ya je ya sihiri, ba wai kyawun jikinsa ko munin jikinsa ba. Ina fata an fahimta. Shine abin da Allah ta'ala yake so ya nuna mana a cikin wato ainihin wannan balaga din ta cewa annafathat din, ma'ana shi wannan sihirin da ake yi da mummunan nufi ne ake yin sa, ba wai da mummunan jiki ba. Kar ka ga mutum mummuna ka ce kai wannan mugu ne daga nan sa, ba haka ba ne ba. Ko ka ga mutum kyakkyawa ka ce a wannan ai ba zai zalunce ka ba, in haka ne ai maciji ba zai yi kisa ba, ba haka ba ne ba? Wannan shi kaga kyakkyawa ne, amma kuma yana da mummunan zuciya. To don haka wannan mummunan nufi da mummunan zuciya shi yake kai mutum har ya kai yayi sihiri. Ina fata an fahimta. Kuma in ka duba siyaƙin wato ainihin abin da yake nuna maka ita rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu. Wannan dukkan abin da ake cewa dan adam, abin da zai yi tasiri a wajen dan adam shine ruhinsa. Duk wani kyalkyali da kyawu da mutum zai biya jikinsa ya riƙa yi, wannan na banza ne idan rayuwarsa ba ta da kyawu. Tauhidin kai na da kyau, zuciyarka tana da kyau, to kai ne mutum. Amma lokacin da komai kyawunka, komai wato ainihin irin siga da Allah ya maka, amma jikinka ba, zuciyarka ba ta da kyau, sannan kuma ai na banza ne. Gaba ɗaya Ubangiji ta'ala gobe kiyama jahannama zai sanya. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Ba ruwan Allah ta'ala da kyawunka. Ka duba zaka samu Yahudawa irin ni'ima da Allah ta'ala ya musu. Ka duba mutanen Annabi Salih da Annabi Hud, Allah ta'ala har goranta musu yake irin yalwa da aka yi musu ta jiki mai kyau, amma bai amfane su ba. Wannan yake nuna maka cewa a duk yanda zaka sanya shadda kayi kyau kayi waye, in baka tare da Allah kai mutumin banza ne, kai ba babban mutum ba ne, fanko ne. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa wanda yake yana da gizo a kansa, ga tufafinsa ya ga gubar kaki sun yi datti, inda zai je a ƙofar wani maturi shi za a ce kai da Allah tafi ba kowan kowa ba ne. Amma wallahi da zai ce Allah sai kai kaza, Allah sai yayi. Law aqsama ala Allah la abarra. Da zai rantse ce Allah sai an yi kaza, sai an yi ruwa yau, wallahi sai ayi ruwa, saboda waliyin Allah ne.
Eh, Allah yana son sa, ba ruwan Allah da wannan gizon. Yanzu ba azumi muke ba, da mutum ya ɗaya maka haka ba daidai ba sai ka ji ɗoyi, amma a gurin Allah almiski ne wannan ɗoyi. Kaga wannan yake nuna ma in mutum ya bi Allah to shine mutum, in baka bi Allah ba to kwanda kura da kai. Eh, kwanda kura da kai. Malam ya ci gaba yana cewa li'anna ta'sira sihir inna ma huwa jihatul anfusil khabisa. Tasirin sihiri yana fitowa daga rai mummuna ne. Eh, saboda wasu malamai sun yi ƙoƙarin su ce dalili da ya sama wannan li'anna sihra min aljin, duk wani sihiri daga aljanu ne. Su kuma an san cewa aljanu ruhi ne, ba haka ba ne ba? Ba jikunkuna ba ne, ruhi ne. To hatta a wannan ma sai aka alakanta annafathat din suka zama su ne ruhi, ba wai gangan jiki ba. Ita gangan jiki namiji ce, haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma ruhi mace ne. To su kuma aljanu da ma ruhi ne. Eh, to al-khabitha ana nufin annafathat ay a ruhul khabitha, wato ruhi ko aljani wanda yake mummuna ne. Dan haka tasirin sihiri yakan fito ne daga aljanu ne, shi yasa sai aka ce annafathat, sai ruhi din sai ya zama mace ce. Ina fatan an fahimci abin da nake so in faɗa. Malamai suka ce shi tasirin sihiri iri uku ne. Akwai sihiri wanda yake a mutum ne yana cikin musulunci, gashi musulmi amma kuma yana sihiri. To wannan tasirin sihirinsa baya da ƙarfi. Eh, baya da ƙarfi sosai. Saboda yan ahlul milla wanda yana da addini, kamar Yahudawa kaga suna da addini illa sun canja shi ne. To ire-iren su sihirin su bai yi ƙarfin wanda shi ba ma Allah a gabansa ba, shi ba ma guji ne kawai. Eh, kawai shi in ma harka ce ta Allah ce za ga boka yi ko a shirin fim. In ka je wurin boka ka ce assalamu alaikum, zai ce kai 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 bata mana tsari. Ba a sallama nan gurin, shi ba Allah a cikin al'amuran shi. Ko a ce masa dan Allah, ko a ce insha Allah, ko a ce Allah ya ba da sa'a, shi baya so, kawai zaka bata masa al'amuran. To sihirin su ya fi muni sama da wanda sihirinsa shi ta yi in ya gama kuma aka kira sallah ya je ya ce Allahu akbar. To sihirinsa ba zai yi tasiri ba. Ina fata an fahimta. Sihiri na uku wanda ya fi ƙarfi, ya fi muni shine na baƙaƙen aljanu, waɗanda su ma ba sa akan tsari, ba sa akan kowane addini. Kawai su ya za a yi dai kawai a yi cuta, a yi sharri. Wannan shine abin da suka fi mayar da hankali a kai. Su ne waɗanda za ka samu ko da sun shafi mutum ana shan wahala wajen yi wa mutum ruƙuya game da sharrinsu. Akwai waɗanda su ne za ka ji sun zo sun ba da sharaɗi. Da cikin ashraɗin da suke kawowa sai su ce a yi wani abu wanda yake na kauce hanya ne. A lokacin da suka faɗi wannan, matsayinka na mai ruƙuya mai imani ba za ka yi imani ba, za ka bi sharaɗinsu ba, za ka kafirce masu. In suka ce a so wani abu kaza ko wani baƙin kyalle a kai guri kaza, a sa ƙwarya a kai inda tsamiya take, kar ka yi wannan. Suka ce ba za ka yi wannan ba, domin lokacin da ka yi wannan ba waraka za ka samu ba, ƙarfi ka ƙara masu. Eh, ƙarfi ka ƙara masu. Misalin wannan kaman yana cikin asalibul jadal, lokacin da Sayyidina Ali za su fafata da wani gabjejen ƙato. Cikin sahabbai kowa yana tsoron tunkararsa. Sayyidina Ali ya ce a bari zai je kara da shi, saboda yana da dabara. Ya cire takobinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya baka nasara. Ya je aka ja daga. Sayyidina Ali ya kalle shi, ya kalli tsayin sai ya ga baya iyawa da shi. Shi ma ya fi ƙarfinsa. Sai ya ce masa to ai ni mutum ɗaya na fito in yaƙi da shi, ba mutum biyu ba. Da haka ka ce wa na bayan kai koma. Ya juya ya ce kuma sai tsinke masa kai. Kaga dabara kenan. To dabara ce suke yi maka, wanda kana bin dabarar wala ka halaka, shikenan. Abu na farko sun raba ka da imaninka. Eh, dama shi kullun shedani abin da yake buƙata kenan, ya za a iya raba ka da imaninka. Abu na biyu, wanda suke so su cutar sun ƙara samun ƙarfi na cutar da shi. To a lokacin duk barazanar da za su yi maka su ce in ba a yi kaza ba za a yi kaza, kaza zai faru, duk ƙarya ce, ba abin da zai faru. Sai ka ce ba za ka yi ba, sai ka Musa masu, ka kafirce masu, sai ka yi abin da Allah ta'ala ya ce. Ina fata an fahimta. Wannan shine a ƙasa na sihiri. Sihirin mai imani wanda yake yana cikin musulunci, amma shi kuma in kun lura baya cikin musulunci. Eh, kawai dai yana dan dawowa ne. Eh, muzabzabi na baina zalika, yau kaza can gobe a karkata na karkata, haka ne. Tunda da nasa alqur'ani kafirci ne. Walakin shayatina kafaru, malamai suka ce saharu, wa man sahara kafara, wa man kafara sahara, ba haka ba ne ba? Shine ma'anar ayar.
To don haka shi yana ganin yana da alaƙa da addinin musulunci. Ko da dai bai da alaƙa da shi dai yana cikinsa dai yana dai da awon musulmi ne shi. Ba haka ba ne ba? To shi yasa sai sihirinsa ba zai yi ƙarfi sosai ba. Ka duba fa. Alaƙa kaɗai yayi da musulunci amma sihirinsa ba zai yi ƙarfi ba. Kaga abin da yake nuna maka in ana so sihiri yayi ƙarfi sai ka yi hannun riga da addinin musulunci. Ba ka ba Allah. To a lokacin shi yasa zaka samu cewa to kaga sihiri ba abu ne da akwai mashi'a ta Ubangiji ta'ala diniya a ciki ba, babu ta. Mashi'a ce kawai kadariya, haka Allah ta'ala ya kaddarta mai kaza zai yi kaza, mai kaza zai yi kaza, amma ba haka Allah ta'ala ya so ba. Ina fata an fahimta. Kamar ka yi wa mutum gatse ne, ka ce ya ce za yi abu kaza, sai ka ce to je ka yi mana. Kaga yayi da izininka, amma izinin nan ba shi kake nufi ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kamar mutum ne ya zo bai iya mota ba, sai ce zai tuka mota. Ka san bai iya ba, shi ma ya san ka san bai iya ba. Sai ce in tuka, sai ka ce eh to tuka. Kaga ai gatse ne. Yana zuwa ya tuka ya je ya buga ta wani guri, ai zai dawo ya ce ai shi ya bani izini. Amma hakikanin gaskiya ba kai ka bashi izini ba, gatse ne kai masa. To shine misalin wannan. Allah ta'ala ya ba da iko ne a yi, amma bai yi izini a kansa ba. Akwai bambanci ka ba da iko amma baka izini a kai ba. Ina fata an fahimta. Na'am, i'malu ma shi'tum. Ya kaga wannan shi ma gatse ne, ku da abin da kuka ga dama ku yi. Malam ya ci gaba yana cewa fa fi sahih, a cikin Sahih Bukhari, an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tubba hatta innahu yukhayyalu ilayhi annahu sana'a shay'an wa ma sana'ahu. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi masa sihiri ko an yi masa makaru har ta kai zai ga cewa yayi abu kaza alhali kuma bai yi ba, ya ga cewa yayi wannan alhali bai yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Shi yasa daga cikin abin da malamai suke ba da alama ta cewa idan an yi wa mutum sihiri, idan an sihirce mutum, daga cikin alamomin da zai fahimta shine yawan mantuwa. Yanzu zaka yi abu kuma ka manta ba kai ba, ko kuma yanzu abin nan in zaka ce zaka aikata kuma sai ka manta. Wannan shine alama ta farko da mutum zai iya fahimta cewa an yi masa sihiri. Daga cikin abu na biyu shine mutum ya iya ba da umarni a gidansa ya ce ai abu kaza, yana fita ya dawo ya ga ana ya ce yayi ta faɗa cewa ya ce ai wannan abun, sai a ce kai fa ka ce ai, amma tsakani da Allah shi bai san ya ce ai ba. To yana cikin alamomin da mutum zai iya fahimta cewa ai masa sihiri. Ina fata an fahimta. To har ta kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi al'amurra cikin al'amurra na yau da kullum na mu'amala, ba wai na addini ba. Ba taɓa rawaito cewa ya yi sallah biyar saboda wannan sihirin ba, ko ya kawo wata aya ta ci karo da abin da aka saba gani yau da gobe na wahayi, sai su an yi masa sihiri kullum, wanda kuma an san ya faɗa. Lokacin da ya wuce ya ga ana kirdado dabino sa'i sha'ir sa'i kaza ne ko sa'i kaza, sahabbansa suna kaifafa kwakwalensu, an fahimta ko, suna cracking brain, sai a kalli buhu na sha'ir a ce ai zai iya sa'i kaza, zai iya mudu kaza, zai iya kaza. To sai a zo a zube, sai a auna, wanda kwakwalwarsa ta yake sai ya ci, sai a ce eh lalle kai ne ka ci. Wannan ba laifi, an gane ko, in dai ba kuɗi aka ɗora ba aka ce wanda ya daidai za a bashi wannan kuɗin, to shine ya zama caca a lokacin. Wasu ma malamai suka ce da wani zai zo ya ce ga wani kuɗi na ɗora, da wanda ya daidai ya ɗauka, shi ma ba laifi. Abin da yake laifi ya zamana ni in ɗora kai ka ɗora, idan ni na daidai in kwashe naka, to shine caca. Amma don wani ya ɗora ya ce yanzu wanda ya nasara ya ɗauki wannan, wannan ba laifi, an gane ko? Na'am. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa zai iya sa'i kaza, zai iya sa'i kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ce ko kuma sa'i kaza da kaza ba, sai suka ce sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi gaskiya, ai kawai shikenan. Sai ce a da aka auna kuma sai aka ga bai ba. To ya haka kuma? Ai wa ma yadda anil hawa in huwa illa wahayyuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka ba ne ba, ai ni mutum ne kamar da haka, cikin al'amurra na yau da gobe na iya daidai kuma na iya bai daidai ba. Da haka a cikin mu'amalolinsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu at-takhayyul, yayi abu yaga kaman bai ba, amma bai shafi wato ainihin wahayinsa ba ko addininsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ci gaba tana ba da labari, ya ce wa innahu da'a rabbahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki ubangijinsa, summa qala ash'artu anna rajulani fajalasa ahaduhuma inda rasi ra'si wal akharu inda rijlayya, faqala ahaduhuma li sahibihi ma waja'u ar-rajul? Qala al-akharu madbub. Qala man tabbahu? Qala Labid bin al-A'sam. Qala fi madha? Qala fi mishtin wa mishatatin wa jaffi dal dhakarin. Fa aina huwa? Qala fi Darwan. Ashahid dai, mala'iku biyu ne suka zo. Dai yana tambayar sa me yake damun wannan bawon Allah, wato ma'ana Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai yake cewa ai an yi masa sihiri. Yace waye masa sihiri? Aka faɗi hatta wanda ya sihirin. Wannan shine kaida. Amma babu wani malami a duniya da zai ce maka wane maka sihiri, wallahi babu shi. Kawai zai hada ka faɗa da mutane. Alaba shi ka riƙa mutum gani gani, shi kuma bai san me maka ba. Wala Allah kawai wani ne za a ganka da shi a ga alaka ku tana da ƙarfi, sai a ce ai wannan ne yayi maka kaza. Kai kuma shikenan daga lokacin sai ka riƙe shi a zuciya. Kun ba za ka taɓa fitowa ka zo ka ce ai wane ka man kaza ba, dan ka sai yana iya kai ka police station. In ya kai ka police station, shi ko malam za a jajabo shi a ce to kai ka faɗa. Kaga a nan za a ƙaraita shi. Amma tun da wahayi ne sai suka ce ai wane wane shi maka sihiri, hatta gurin da aka sanya sai da aka je aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai maganganu tattare da wannan hadisi wanda ake ta aqida ta Mu'tazilawa da waɗanda suke ƙaraita hadisai. Akwai insha Allah ta'ala gobe za mu yi bayanin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.